Wallahi in ba mu taimaka wa juna ba, muna kallo muna ji, wallahi tallahi wannan ɗan Bayarabe zai gama da al'umma. Allah ka shiga tsakanin mu da wannan ɗan Bayarabe. Kai, ba mu taba gani bala'i irin wannan ba. Masara ana ƙarshen damuna, farkon damuna. Eh? Bazara yayi an cire, amma a ce maka yanzu nan kafin mutu aka ce yanzu ya kai 70,000. To kaji hadda wani abu. To dan girman Allah, ba dole mu ce mu koma ga Allah ba? A riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakilu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sannan kuma wayannan masu kuɗi da zuciyarsu ta bushe, sun kwaso kuɗin haramu, biliyoyi, ba su san me za su yi da shi ba. Kawai burinsu ya za su yi su gallaza wa talakawa. Wallahi azimu, wannan fa wasu abun fa ba laifin Tinubu ba ne fa. Kaga wayannan masu kuɗin nan, su ma in ba mu sa kafa wando ɗaya da su ba, mu dinga jefa musu yasin. Wallahi ka zo ka buɗe su to ɗin ka gani ya zama to duk susa ya cinye su. Mu da kai duk mu raba mu rasa. Yayin ba haka ba, kullum zaka gani ba, wallahi tallahi wani suto ɗin, wallahi trailer 100 zai shiga an ɓoye masara kullum. Idan ka yanzu nan muka ga maka yanzu, in baka yadda baka fito ka zauna a hanyar Ngurore nan, wallahi zaka ga moto sama da 100 a rana sun wuce, ɗaruruwa sun wuce. Masara ba abin da suna bari. Wani ba a gonan ne suke zuwa su saya gonan fa, su suke girbewa, su suke gyarawa, su cika su tafi. Bala'i ya kai bala'i fa. Kaban zancen to da Allah me ake so? Manzo Allah ya sine wa mai ɓoye abinci saboda yayi tsada. Ya za a yi yanzu muna lokacin da amfani yayi kyau, a ce abinci ya zama available, amma a ce a yanzu muna siyan masara 70,000 da yan kai? Me dalili? To wayan nan an takura su, kuɗin da suka sata biliyoyi ɗin nan ba su san yadda za su yi da shi ba. Mai ya faɗi, dama sun shiga harkar mai, mai duk ya kure. To yanzu mai ba ta da harka, ga kuɗi ba su san me za su yi da shi ba. Shi ne kawai suke siyan wannan abincin suke jabgewa a suto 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 suto. Kuma gwamnoni, muna kira zuwa ga gwamnoni, wallahi gwamnoni in ba su ɗauki mataki akan abin da yake faruwan nan ba, to ina fasa rumbu da talakawa suke yin nan, to wallahi zai karu. Kuma wallahi talaka ya ci halal ɗinsa. A to zai zaka bari yunwa ya kashe gani a banza? Wani ɗan iska kawai ya ji ya rufe su, to ya tara abinci. Bara ba wake 30,000 30,000 suka saya, amma wallahi sai da ya kai 200,000 wake. Ka duba fa dangantaka inda ka san Babarbare da Bafulatani tsakanin shinkafa da wake fa. Amma yanzu gaba ɗaya ya rabu, shinkafa ya yi gabar, wake ya yi yamma, ba haɗi. Eh, wallahi kamar ba ka gane ko? Wallahi irin dangantaka yake tsakanin Bafulatani da Babarbare, haka yake fa dangantaka tsakanin shinkafa da wake. Amma yanzu an wargaza wannan zumuncin. Wannan yayi gabar, wannan yayi yamma. In ka aika waken 500 ba zai yi ka sashi a shinkafa yayi ba. To da Allah da Annabi, duk mutumin da yake so ya karmu mu, ba za mu karshi ba. Saboda haka shugaban kasa, in Allah zai sa ka gyaru, ka gyara a kasa yayi daidai. In ba zai gyaru ba, ni addu'a na shine kafin ka kai mutane miliyan 200 da yan kai, Allah yawwa shine gaskiya yawwa. Saboda haka mutane miliyan 200 suna cikin bala'i, suna cikin masifa. Mutum zaka gani kun rabu da shi wata ɗaya, wata biyu, yanzu in kuka haɗu zaka gani, malam kai rashin lafiyansa kalau, yunwa ne yake damunsa kawai, ya gigice. Nawa sun bari sun mace mata ba yanzu sun ma sun yi wayo, ko yaji ba sa yi, ko ka kore su wasu saboda gidansu ma ba daɗi.